Haɗa kawunanmu. In kai matashi ne, kana son a ji ka, ka shigo cikin tsarin ai da kai. Kar ka fita waje ka dinga zuga mutane kana zage-zage. Ka shigo, je ka tsaya councilor, je ka tsaya ko House of Reps ko House of Assembly, ka ci, ka zo ka aiwatar da irin naka tunanin.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda aka saba, Bahaushe na cewa da na gaba ake ganin zurfin ruwa. A to yau shirin Madubin Kabara, wanda a Turance nakan ce Usman Kabara Podcast, ya yi kamun da ya kamata mu yi, saboda a koyaushe a maganar siyasa ana magana ne akan abubuwan da suka shafi abin da mutane ba sa jin daɗinsa. To a cikin kuma abubuwan da ake jin daɗi wayanne ne? Saboda a komai akwai abin da ake koya, akwai kuma abin da ba a so a koya. Wannan ce ta sa na ce shiri na matasa ne suka fi bin sa, kuma duk abin da yake faruwa da matasa shine abin da ya fi damuna, saboda na san su ne gaba ko kuma su ne goben ƙasarmu ta Najeriya. Duk matsalar da muke da ita a nan muke tunanin mu magance ta. Saboda haka Bahaushe ya ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Baya buƙatar doguwar gabatarwa, amma za mu so mu ji suna, la'alla yau ka fara cin karo da shi a fuska. Salamu alaikum.
Amin alaikum assalam. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Sanata Barau Jibrin. Ni ne mataimakin shugaban Majalisar Dattijai ta Najeriya. Kuma an zaɓe ni ne na shigo ita wannan majalisa daga Kano ta Arewa. Saboda haka ni ne wakilin Kano ta Arewa, dan sai ka zama wakili tukun kafin ma ka zama shugaban ita wannan majalisa. Alhamdulillah ma an zaɓe ni kuma zama mataimakin shugaba ita wannan majalisa mai albarka.
Masha Allah. Bahaushe na cewa waiwaye adon tafiya. Da yawa matasa da yake damuwar mu za ka ga yawanci muna nunawa a social media abubuwan da muke kawowa. Matasa da yawa sun ganka ne a matsayin sanata, saboda ƙila suna yara ƙanana sanda kai wasu abubuwan daban. A za ka iya ɗan ba mu shimfiɗar faɗuwa siyasa, musamman ɓangaren majalisa ta wakilai a taƙaice?
Na'am, majalisar wakilai dai na shigo ta wato 1999, inda mu ne na farko a zubin wato jamhuriya ta huɗu. Kuma alhamdulillah, tun da ni dama ina kasuwanci ne, ɗan kasuwa ne ni, kuma wani zubin ina shiga harkar siyasa saboda sha'awa ta akan irin rawar da magabata kamar su Malam Aminu da kuma Malam Abubakar, Alhaji Abubakar Rimi suke takawa a wannan lokaci. 'Yan siyasa ne zarata waɗanda suke ƙoƙari akan harkar talaka kuma suke fitowa suke magana. To wannan shi ya ja hankalina a bisa sha'awa. Tunda a lokacin nan abokaina ma kusan dariya ma suke mun cewar me yasa nake shiga harkar dattijai. Dan lokacin gaskiyar magana matasa ba sa shiga harkar siyasa, musamman masu ilimi. Harka ce ta masu ra'ayi irin na da, irin su mutanen Malam Aminu da sauransu. 'Yan boko ma ba sa shiga. To amma ni saboda ina kasuwanci kuma ba ma'aikacin gwamnati ne ni ba, to wannan ya ja ra'ayina na fara shiga, ake yi da ni a hankula. Wal kafin ma in shiga, nakan je haka irin inda ake taro, in ji irin lakcoci da sauransu da ake yi. To amma shiga ta sosai, wato bayan an yi juyin mulki, aka samu wato mulkin soja inda aka kama su Rimi da sauransu. To mukan nuna muna cikin waɗanda suke nuna rashin jin daɗin mu akan waɗannan abubuwa da aka yi. Kuma muke shiga cikin yunƙurin ta yadda za a sake su. To haka dai har shi Rimi ya fito, aka kafa ƙungiyoyi, muna zuwa, amma kusan mu ne yara cikin lamarin. Aka zo lokacin su Babangida aka kafa jam'iyyar SDP, aka fara da mu aka dasa tsarin jam'iyyar SDP. To ana cin wannan a hankula dai, al'umma ta nuna cewa tana son tsaya takara, na shiga, Na ci zaɓe, sannan na zo wato majalisar wakilai ta Najeriya, inda na shugabanci kwamitin kasafin kuɗi. Sannan kuma bayan wannan muna PDP, da muka kafa jam'iyyar PDP. Bayan wannan na bar majalisa, to kuma shi ne na sake dawowa a shekara ta 2015. Wanda kuma yanzu shirin zaɓe na uku kenan. Kuma kafin zaman wato mataimakin shugaban majalisa, na riƙe kwamitoci daban da dama. A cikin waɗanda na riƙe na shugabanta akwai kwamitin kasafin kuɗi na majalisar dattijai, wanda a cikin tarihin siyasar, cikin tarihin majalisar Najeriya, ni ne na farko wanda ya riƙe irin wannan kwamiti ɗin a majalisar wakilai, kuma ya riƙe kwamitin a matsayin shugaba a majalisar dattijai, wato Committee on Appropriations. So na yi a House of Reps kuma na yi a Senate kafin Allah ya bani wannan kujera.
In na fahimce ka, tun daga dai 1999 da ka shigo majalisa, sai dai matsawa daga nan zuwa can a cikin misali daga ta wakilai zuwa ta dattijai.
Yeah, ka san ita siyasa dama duk ɗan adam ɗan siyasa ne. To amma mu da yake, ni da yake ni ɗan kasuwa ne, so ba wani wannan ba zai hana ni dan kana kasuwa ba kamar ma'aikaci ba. In kana kasuwanci wannan ba zai hana ka ka je ta harkar siyasa kuma ka yi abin siyasa ba. So duk dai ana ciki, amma akwai lokutan da ba na riƙe da wani muƙami.
A to maganar da ko in ce abubuwa guda biyu muhimmai da nake son wannan hira mu tattauna a kanta sosai shine maganar yankin arewa maso yamma kenan. Da kuma kamar yadda mun san cewa akwai ƙudurin da ka gabatar kuma ya tsallake. Mutane da yawa ba su san wannan maganar da ka ɓullo da ita ba ko kuma wanda ka kawo majalisar kuma har ta yi tasiri. So za mu so mu ji me ake nufi da wannan magana ta arewa maso yammaci.
To na farko dai, ina son mutane su fahimci wani abu. Duniya gabaki ɗaya a halin da ake ciki ana cikin matsala, matsalar tattalin arziki. Wanda ya janyo aka samu wato tashin farashin kayayyaki da matsaloli tattalin arziki ko ina a ƙasa a duniya. Me ya janyo waɗannan abubuwa? Na farko akwai yaƙin Ukraine da ake fafatawa da Rasha da Ukraine. Wannan yaƙi ba yaƙi ba ne tsakanin Ukraine da Rasha kawai. Yaƙi ne tsakanin Rasha da Turawan Yamma da America. Yaƙi ne babba. To wannan ya janyo irin harkar noma da ake a Ukraine da kuma Rasha, inda nan ne aka fi kusan ake samun yawancin wato alkama da wasu kayan abinci da ake kawo mana. To wannan ya janyo an samu raguwar wannan kayan abinci, wannan kuma ya janyo farashin kayan abinci ma ya tashi a duniya. Baya da haka ma akwai gas da ake shigowa, wato gas ɗin Rasha ya fi kusan kowanne sauƙi arha, kuma misali kamar su Turawan Yamma duk a gun Rasha suke siyan gas. Wato iska kenan, tunda su can a Turai kamar da ka sani suna amfani da gas ɗin nan, kuma shi ne ma hanyar samun wato tafiyar da abubuwansu wanda suke buƙatar wuta da wani abu. Misali kamar wajen sa wajen heating kenan, wajen zafi da dai girki da dai sauransu. To ya janyo farashin ko in ce kuɗin da ake amfani da shi wajen ƙirƙiro abubuwa a duniya sun ƙaru. Kaga kenan ya janyo dole ne farashi ya ɗaga. Inda in za a ƙirƙiri abu akan dala 10 yanzu ya kasance dala 20, dole ne kaga farashi ya ɗaga. Baya da haka kuma nan yaƙi da ake yi a Gaza tsakanin Yahudawa da Gaza, nan ma ya sa farashi, saboda ya janyo matsaloli. Saboda idan an lura da inda jiragen nan suke bi, kun ga dai abin da ko da kwanan nan ma abin da Houthi, 'yan Houthi suka yi, suka harbe wani jirgi, jirgin ƙasar Greece wanda mai ma gashi nan yana ta zuba da sauransu. To ya janyo kuɗin inshora na jirage shi ma ya ɗaga. To duk waɗannan abubuwa sun janyo farashi saboda in haka sufuri kuɗi ya ƙaru dole ne Farashi ma ya ƙaru. To duk shi ya janyo ya dagula tattalin arzikin duniya gabaki ɗaya. To idan an samu matsala a ƙasa, me ya dace a yi? Babban abu shine kowa ya fito da basirarsa. Ta yaya za a biyo a gyara waɗannan abubuwa? Ba kururuwa ba, ba zage-zage ba, sai a zo da basira. Yaya za a kawo hanyar da za a tallafa mutane? Mu dama can arewa muna da matsalolinmu, ga matsalar tsaro, ga kuma wannan matsala ta tattalin arziki. Wuraren da ake noma da ba a yin noma saboda 'yan ta'adda ɗin nan masu garkuwa da mutane sun je sun mamaye wuraren. Da kuma maganar matasa da ba su da aiki. Mun fi yawan matasa, mun fi yawan haihuwa, matasan ba su da aikin yi. To akwai matsaloli da dama. To haka kullum tunaninmu shine, kamar ni kullum tunanina shine ta wace hanya za a bi a kawo sauƙi a kan wannan lamari. To ɗaya daga cikin hanyoyi kuma babban abu shine idan aka samu duk duniya, idan aka samu irin wannan yanayi, abin da ake shine mutane suke haɗa kawunansu, kowa ba wai ɗan siyasa ba kawai, da malamai da masu masana'antu da ɗalibai, kowa zuwa yake da basirarsa, sai a zauna a duba a gan wai shin ta yaya za a warware matsalar da ta damu al'umma. To ni ɗaya daga cikin hanyoyin da nake bi wajen warware waɗannan matsaloli ko yanzu za a samu sa'ida shine sai Allah ya kai zuciyata kan cewa to wai shin tun daga shi ɓangaren mu mun samu wato jarabawa ta Boko Haram, inda aka zo aka lahanta abubuwan mu da dama da asibitoci da waye. Kowa ya san abin da ya faru a Kano shekarun baya, inda aka zo aka faffasa mana abubuwa, mutane suka yi asara. Boko Haram suka yi wannan lahanin da suka yi mana. To baya da nan ma akwai wasu wurare da duk suka tattaɓa, suka lalata mana abubuwan rayuwar mu. Sannan ana cin wannan kuma aka samu waɗannan 'yan ta'adda suka shigo masu garkuwa da mutane, wanda yanzu sun yi kaka gida a Zamfara, Sokoto, Kebbi, Kaduna da sauran wurare. Kuma sannan mu Kano dama duk kusan duk wuraren nan, musamman mutanen ƴan uwanmu na Katsina, ƴan uwanmu na Zamfara, ƴan uwanmu na Kebbi, duk wanda ya samu irin wannan matsala Kano yake dawowa. Saboda haka sun kwararo sun dawo Kano, kuma muna ƴan uwanmu ne, ƴan uwanmu ne, harshen mu ɗaya, addinin mu ɗaya. Dole ne mu karɓe su. Kuma tsarin ma mulkin ƙasa ya ba su dama. To saboda haka asibitocinmu, makarantunmu, duk abin da ka sani na rayuwa na Kano ya zama abin da bature yake cewa overstretched.
An tatse shi da yawa.
An tatse saboda dama kowa nan yake zuwa. Kuma sannan mu ma muna kashe kuɗi wajen wato tabbatar da kan cewar abubuwan da suka sami su Zamfara da Katsina ba su tsallako sun zo gunmu ba. Dama aka ce idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to ka shafa naka ruwa. To a yanzu halin da ake ciki nan wuraren wajena na Kano ta Arewa, irin su Kutama, su Getso, su ɓangaren ƙaramar hukumar Shanono, su Lakwaya, su waye duk suna karo da barazanar waɗannan mutane, sukan tsallako su shigo waɗannan yankuna. Amma muna kashe kuɗi ba kaɗan ba wajen ƙoƙarin hana su shigowa su yi ta'asa. To saboda haka a cikin waɗannan abubuwa sai na ce to wai shin me zan yi yanzu wanda zan wato kawo wato sauƙi akan abin da muke shine sai Allah ya bani basirar cewa to a nemi mana irin yadda aka yi wa Niger Delta lokacin da masifar wato lahanin mai da waye ta addabe su, aka yi musu hukuma ta musamman. Haka ma wato Niger Delta Development Commission kenan.
Hukumar cigaban yankin Niger Delta.
Hukumar cigaban Niger Delta. Haka su ma mutanenmu, 'yan uwanmu na arewa maso gabas, su ma da Boko Haram ya addabe su da sauran abubuwa na ta'addanci, aka zo su ma suka samu lahani, aka lahanta musu abubuwa na rayuwa, makarantu ne, asibitoci da sauransu. Su ma an nemi wata kafa hukumar nan ta North East Development Commission, wato hukumar cigaban arewa maso gabas, wanda kuma ga sanan ga ta nan tana ta aiki. Na ce to kuma ga wani muna namu matsalolin da haka bara in ƙoƙari in gani ko za a kafa ita wannan hukuma. To lokacin Buhari, mai girma a tsohon shugaban ƙasa Buhari, Muhammadu Buhari, na nemi in Tabbatar da wannan, tunda na fito da wannan ƙudurin doka domin a kafa ita wannan hukuma. To sai zamana ba a samu nasara ba. To wannan ana zuwa na ɗauko wannan dokar na karkaɗe ta, na sake zuwa na gabatar da ita. Aka zo duk aka kammala aiki a kanta a majalisar dattijai, aka kai ta majalisar wakilai, aka amince da wannan doka. Daga nan sai shugaban ƙasa. Na je na samu shugaban ƙasa, ce Allah ya taimake ka. Kaji, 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 ce wallahi kuma lokacin da na je gunsa, wallahi tallahi ina zuwa kafin ma a masa magana sai da ya fara magana akan matsalar da ta addabe mu na matasanmu da ba su da aikin yi.
Ko da ka je kan kai magana.
Kan famu magana. Kuma ya mun magana akan yaran da ba sa karatu. Na ce ranka ya ka san abin da ya kawo ni kenan gunka. Na ce ai wannan abin da kake faɗa yana cikin dalilan da ya sa na zo gunka.
Maganar rashin karatu yara.
Eh, eh, eh. Maza maza da na faɗi wannan na zayyana masa abubuwan da suke damun mu da rashin tsaron da yanda 'yan ta'adda nan suka ɓata mana tsare-tsarenmu da makarantu sun lalace waye waye duk na yi jawabi. Na faɗa na ce to abin da muke so shine ranka ya daɗe a sa hannu a wannan doka a tabbatar da ita. A wannan kuma aka yi, in Allah ya yarda za mu samu sa'ida inda za a gyara waɗannan abubuwa. Ya ce ya amince, ce ba problem. Muna shi yasa nake ganin wato ɗan kenan ina son mu. Wallahi nan take ya ce zai sa hannu. Saboda ya ce shi duk abin da za a taimaka wa yankin wallahi zai yi. Saboda haka yana murna da wannan a kawo zai sa hannu ba wata matsala. Allah da ikonsa kuma da aka kai ya sa hannu. Ya wannan hukuma ta tabbata. To ni a nan gaskiyar magana duk wanda zai mana irin wannan aiki a arewacin Najeriya, a arewa maso yamma, to masoyi ne babba. Tunda kuɗi za a kashe ba ma ƙaramin kuɗi ba maƙudai wajen kawo aikace-aikace na taimakawa yankinmu. Kuma yanda ya nuna mun a cikin jin daɗi ba maganan an takura masa. Yanda ya nuna kan cewa a shirye yake taimaka mana, to ya nuna yana ƙaunar mu. Ya nuna shi masoyinmu ne.
To ta yaya za a raba abubuwan da za su zo na alfanu?
Za mu kai ga nan. To ita dai wannan hukuma idan an kafa ta za ta taimaka matuƙa gaya. Kaga hanyoyi da ba mu da su suke da matsaloli za ta taimaka a kai. Kaga harkar ilimi za ta taimaka a kai. Kaga harkar lafiya, kaga harkar tsaron ma za ta taimaka. Harkar tsaro. Kai duk wani fanni da ka sani na rayuwar ɗan adam za ta taimaka. Gwamnati ce akan gwamnati. Yanzu kaga za mu ke samun kuɗaɗe kenan hawa uku ko hawa huɗu ma. Na farko akwai kuɗin ƙananan hukumomi ake bayarwa. Na biyu akwai kuɗin gwamnatin jiha. Na uku akwai kuɗin gwamnatin tarayya wanda kasafin kuɗi yake wato tanadin abin da za a taimaka wa yankinmu. To na huɗu kuma shine wannan kuɗin North West Development Commission. Kaga hawan hawa kenan. Ka gani? Saboda haka abu ne wato ƙari ne aka samu akan ƙari. Ƙari ne aka samu akan lamarin mu gabaki ɗaya.
Idan gwamnati ta yi nata ɓangaren, kai a matsayinka na sanata ka tura ka ga cewa mutanen ka su ci gaba. Kowa ya sani, ni na sani, kai ka sani, masu kallon mu da yawa sun sani. Mutanenmu muna da namu ɓangaren matsala. Menene ɓangaren matsalar mu? Shine rashin karɓar abu hannu bibbiyu ko kuma a taimakawa abin yayi tasiri. Akwai tsarin da yake ranka wanda za ka ga cewa wannan abin da ka kawo a matsayin mai kishin mutanensa ko kuma shugaban ƙasa yana kishin mutane shi ma ya sa hannu. Ya za a yi su kuma mutane su yi kishin abin har ya amfane su ta fahimtarsa?
To ai babban abu Babban abu shine yanzu idan wannan hukuma ta fara aiki shine a ba ta haɗin kai kuma a sa ido akan abin da za ta dinga yi. Shi lamari na rayuwa idan misali kamar irin karin maganar ce da ake cewa shi makaho bai san ana ganinsa ba sai an zungure shi.
Sai an taɓa shi.
Saboda haka duk abin da ake ciki har kai har wato ba ma ita wannan hukuma ba kawai. Tsarin gwamnati ana buƙatar talakawa ko kuwa al'umma su sa ido. Suke lura da me ke faruwa. Ina ne aka yi abin kirki sai ka yaba. Ina ne kuma aka samu akasin haka sai ka yi jan hankali. Ba zagi ba rigima ba. Ka ja hankali. Ba magana ce ta wanda aka zaɓa ba kawai. Ba magana ta ma'aikacin gwamnati ba kawai.
Ba magana ce ta magana ce ta kowa da kowa. Kai a Turai kake, ka san yadda ake abubuwan nan.
Haka.
Kowa da 'yan jaridu, ku 'yan jaridu ma kuma kuna cikin gwamnati.
Sosai.
Kuna cikin ku ne, kuna cikin gwamnati. Saboda haka yana da kyau al'umma ta sa ido. Me ake ciki? Idan an yi ba daidai ba a ce ba daidai ba. An kyauta kuma a yaba. To ina ganin idan aka yi wannan kuma ba wani tsari ba ne sabo. Kamar da bature yake cewa you don't reinvent the wheel. You follow, ka bi abin da dama shi ne abin da aka gwada aka san kuma abin yana aiki. Eh, shi ne ake magana international best practice. Abin da an yi an gwada kuma yana tafiya daidai. Ba sai ka ƙirƙiro naka ba. Saboda haka wannan abin da yake faɗa maka ko wannan tambayar, wato lamari ne wanda tafi daidai da tsarin da duniya da kuma aka gwada kuma aka ga yana amfani. Ma'ana kowa ya shigo cikin tsarin al'umma, tsarin gwamnati a yi da shi. Kar ka ware kanka ce a baka abin, baka ciki. Ai yanzu misali kamar maganar hukumar nan ma, ai ba tsari ba ne ma na ɗan majalisa ya fito da can da kuma sauran sassa na duniya. Irin waɗannan abubuwa ɓangaren zartarwa ne yake bujuro irin wannan tsarin. Amma ga shi saboda tunanin yadda zan taimaka mutane na, na bujuro da dokar, na gara ta ta tafi sama kuma aka samu amincewa kuma yanzu abin ya tabbata.
Tun kana matashi bisa maganarka ta farko, kana matashi da jini a jika sosai fiye da shekarun yanzu misali ka fara siyasa. Ka kawo misalin waɗansu mutane irin su Malam Aminu Kano, irin su sa wannan Alhaji Abubakar Rimi, Allah ya ji ƙanshi, cewa kun kalle su a matsayin wasu models ɗinku ko kuma wasu wayanda za ku iya koyi da abin da suke yi. Matasan yanzu sun ce ko suna faɗa kuma kowa ya san kuma na san kuna jin labari, kamar ba su da yaƙini da yawa a kan 'yan siyasar da yanzu suke kai. To sai nake ganin cewa yadda ka faro tun daga ƙuruciya, me ya baka ƙwarin gwiwa? Akwai abin da kake ga ya kamata a canza? Ko su tunanin matasan ne bai yi daidai ba ko maganar da suke faɗa haka ne?
Well, shi abin da ake buƙata shine, matasa suke shigowa ana yi da su. Idan suka shigo aka ana yi da su, dole ne a saurare su kuma a bi ainihin wato a duba shawarwarinsu. Amma aka koma gefe, ya zama na kana suka ba a yi, ba ka shigo ana yi da kai. To ai duk abin da ke buƙata ta hanyar ba da gudummawa ko shawara, ai ba za a samu karɓar shawararka ba. Yanzu ɗin nan muna tare da matasa duk masu mun aiki kashi 9 a cikin kashi 10 duk matasa ne. Da su, yauwa da su muke zama, su muke neman shawara, shi yasa kaga nake samun nasara.
Da sanar ma muna ta aiki.
Dan da matasa muke aiki. Yanzu zan baka misali, ko da maganan karatu ɗin nan, in ka duba tsari na salon da nake abun nan, ai ya sha bambam da na To okay.
Dama nan zan gangaro. Eh. A wasu suna alaƙanta tambayar da ta wuce ɗin da matsayin cewa matasa basa ganewa, kai ka ba da cewa sai sun shiga an dama da su. Mafi yawancin masu hangen nesa da tsokaci muna har da ni ina ciki muna ganin cewa rashin ilimi ya taka rawa wajen yaran mu sai dai su yi wani abu daban su bar maganar siyasar ko su ce mu wani ma zai ce maka ni ba zan yi zaɓe ba, ni ba zan wani. Ilimi yana taka rawa muhimmiya. Na je taro da kai a da ka ba ɗalibai gudunmawar karatu sama da 600 misali a Dutsen Ma. Na je wurin kuma a social media na mutane da yawa sun gani. Me kake yi ko kuma meye hikimar abin da kake yi a ilimi ga matasa a jihar Kano? Yaya kake yi?
To ai ilimi shine ginshiƙi, shine ruhi, shine wato foundation a turanci na ɗan adam. Idan babu ilimi mutum ko da yana gani makaho ne shi, makaho ne shi. Saboda haka ba abin da za ka yi wa ɗan adam na farko ka taimaka masa face ka ba shi ilimi. Is sine qua non. In ba ilimi ba inda za a motsa. Shi yasa ka ga na mai da yake nake ba da fifiko kuma nake ba da muhimmanci akan ilimi. In ka duba duk abubuwan da nake yi kusan duk Najeriya babu inda ake abin da nake yi a mazaɓata. Na farko sai da na ya zama na duk ƙaramar hukumar da nake da ita 13 a Kano ta Arewa ba inda ba a je an buɗe Open University, Open abin nan Study Center na Open University ba. Wato ma'ana Kowace ƙaramar hukuma an buɗe mata cibiyar university, jami'ar buɗaɗɗiyar jami'a ta Najeriya.
Cibiyar karatu.
Wannan ana nufin cewar kana kowace ƙaramar hukuma a Kano ta Arewa za ka yi digirin farko, za ka yi na biyu har na uku. Matan aure ma za ta yi karatu, kowa malamai ba wanda ba zai karatu ba. Kuma duk Najeriya ba inda ake da irin wannan tsarin. Ban tsaya ba, muka haɗa kai da Federal University Dutsen Ma. Na ce ku zo ku kawo cibiyar makarantar ku ko wato ma'ana ɓangaren jami'ar ku ga ƙananan hukumomi na. A yanzu ana koyarwa a ƙananan hukumomi na kusan gabaki ɗaya. Mun zaɓo guda shida amma duk taruwa suke yi. Ana karatun digiri na farko a Kano ta Arewa. Wanda shi ne kaje lokacin da ake ƙaddamar da su 600. Digiri suke har da matan aure da waye da waye duk suna nan a wurin. Bayan haka na ɗauko polytechnic, na tabbatar an kafa polytechnic a nan a Kano ta Arewa, a Kabo kenan. Sannan halin da ake ciki muna da FCE Bichi, na ce su buɗe, na tsaya lallai sai an buɗe wato cibiyoyin wannan makaranta a garin Kunci, a garin Shanono da kuma Ganduje a Dawakin Tofa. Kaga duk abubuwan da suka shafi ilimi. Bayan haka akwai Police Secondary School inda za a ɗauko yara da dama daga wurare sassa na ƙasar nan gabaki ɗaya a kawo su don su yi cuɗanya da yaran na Kano ta Arewa. Nan ma muka dasa. A yanzu kuma maganar da ake ciki zan ba da scholarship sama da yara 100 na farko ke da za su je Turai, za su fita waje kai. Za su fita waje, ƙasashen waje, su je su yi karatun robotic.
Robotic science?
Robotic science da artificial intelligence da kuma cyber security and forensic. Lura ne wai shin menene ya tsarin wato ilimin duniya yake tafiya? Wane layi ya ɗauka? Wace turba yake tafiya? Akan wace turba? To waɗannan ɓangarori guda uku su ne yanzu ake yayi, kuma su ne ba mu da masana sosai a kansu a arewacin a Najeriya ma gabaki ɗaya. Ba mu da su kamar da ake da su a sassa na duniya. Shi yasa nace a zaɓo mana yara masu hazaƙa matasa. Ban san iyayensu ban san kowa nasu ba. Na ce a kawo su. A yanzu an ba su admission. An riga an ɗauke su. To abu ne muke son mu ƙarfafa wato yanayi ta yadda matasa za su samu daman wato samun ilimi ta yadda za su taimaka wa kansu kuma su taimaka wa ƙasanmu. Saboda shi kamar na faɗa shi ne ginshiƙi. Kuma kar ka ɗauka na tsaya nan. Wato in ka kalli halin da makarantunmu suke ciki musamman firamare da sakandare akwai tashin hankali. A yanzu ina ganin duk arewacin Najeriya babu inda ake taimakawa wanda ake taimakawa makarantun firamare da sakandare musamman firamare kamar Kano ta Arewa. Saboda yanzu in ka je 90% na makarantun Arewa in ka je za ka ga ba kujerun zama. Amma ni yankina duk gashi nan ina ba su kullum da wasu tallafi da su kansu malaman ma ana taimaka musu. Saboda haka wato tsari ya ɗauka ta yadda za a taimaka ilimi. Ya zama abin tashin hankali shine in ka tafi firamare ɗinmu ba ma iya Kano ba duka Arewa. Wasu yaran ma in ka ce su zauna su yi rubutu akan desk yadda ka sani a da ba sa iya yi saboda sun saba zama a ƙasa. To wani abin tashin hankalin shine wasu makarantun in ka je ka ga inda yara suke zama, wallahi tallahi takawa da ƙafafunka ba za ka iya takawa ba, ba takalmi.
Ba silin ba daɓe.
Babu daɓe. Sai masu ma galihu shine za ka ga an shimfiɗa tabarma. Sun ɗauko da gidajen su. To amma ni yanzu yankina na ce na yi sai na ba ma zan abun nan ba, ba maganar saurarawa har sai na samar da kujeru gabaki ɗaya sun dawo suna zama akan kujeru. Yanzu dai muna ta aiki.
Na san komai yana da ƙalubale. Menene babban ƙalubalen ka a duk waɗannan abubuwan da kake?
To
Wanda ƙila mutane za ka so su ji saboda ƙila in suka ji zai taimaka wajen su san ya za a yi su rage maka wannan ƙalubalen.
To babban abu shine ya zamana duk muna abu a bisa gaskiya. Waɗanda suke gudanar da abubuwan nan Da kuma al'umma gabaki ɗaya da iyaye da 'yan uwa a dinga haɗa kai gabaki ɗaya. Tunda babu fa inda gwamnati take biya wa al'umma buƙatarsu kan harkar ilimi 100%. Duk abin da ka sani, duk inda ka sani a duniya, sai fa mutane masu hannu da shuni da masu dabaru sun shigo da wasu tasu tallafin, nasu tallafin kafin a samu nasara. In ka lura kai ma ko America, ai makarantu da yawa za ka ga waɗanda suka kammala karatu ne a makarantun, alumni kenan, ko masu hannu da shuni, ko dai ƙungiyoyin addini, su suke zuwa su taimaka wa makarantu.
Suna ba su funding har za a ce wannan firamaren ta fi wannan kuɗi saboda an fi taimakawa.
Suke ba su funding. Yauwa, an fi taimaka mata. Ko irin su Harvard ɗin da suka fice, ai ka ga
Duka alumni.
grant ake ba su da kuma tallafi dai kala kala suke samu. So don haka ya zama wajibi makarantu su buɗe hannayensu su nemi taimako. Kuma al'umma kuma ta taimaka, masu hali su dinga taimakawa. Ba zai yiwu a ce gwamnati za ta iya komai da komai ba, zai yiwu ba. Sai an taimaka sannan abubuwa su tafi daidai. Kuma sannan babban abu shine nake son ƙara jan hankalin al'umma kuma musamman matasa. Ba fa inda gwamnati za ta iya ba da aiki ga kowa da kowa. Ba zai yiwu ba.
To ina mafita?
Yayin da ake a duniya yanzu shine in kana karatu sai ka nemi a hankali kana cikin makarantar nan sai ka nemi ilimin wato yadda za ka yi amfani da abin da ke karantawa ka shigo da kasuwanci ciki. Wannan in ka fita daga makaranta ko baka samu aiki ba, za ka iya zuwa ka kafa wani abu wanda za ka yi amfani da wannan ilimin da Allah ya baka. Misali idan kana karatun likita, so sai ka ɗan surfa da ilimin entrepreneurship. Ka ɗau yauwa.
Sana'o'i.
Don idan ka kammala in ba ka samu aiki ba sai ka je ka ɗan kafa ɗan ofis ɗinka. Ka ci gaba da yin aikinka a matsayin likita, ka shigo da tsarin kasuwanci kenan. Ka ga maimakon a ce ana biyan ka albashi, ka ga kai za ka biya wani albashi. To ba ma ɓangaren likita ba kawai, ko da ɓangaren wato engineering ne ko electrical engineering ko mechanical ko waye, kai kowane ɓangare to ka tunani yadda za ka kafa wani abu naka. Kar ka yanke hukuncin cewa kai sai ka je ka aiki an biya ka albashi. Kuma sannan abin da ake shi sa wani zubin yake da kyau mutum ya dinga lura da me yake faruwa. Wannan shine fa abin da shugaban ƙasa ya shigo da shi sa gani ya yake ba da aka fito da wato tsarurruka na ba da basussuka kala kala. Ga su nan akwai bashin miliyan 1, akwai na miliyan kaza. Duk ga program ɗin nan an zayyana su.
Akwai na tallafin karatu.
To ka je kai tsaye ka duba wannan abun nan ɗin. Kuma shi jari baya kaɗan ba yawa. Sai ka ɗau wannan da ka je ka nema za a baka wannan kuɗi. Sai ka nema ka samu hannun jari kenan ka je ka kafa wani abu. A hankali sai ka ga ka zama babban mai kuɗi. Wai yanzu ma shi babban abu ma abin da za a gane shi ne ba fa yanda za ma ka samu matashi yanzu a ce ya zauna bai samu damar yin karatu ba a Najeriya saboda matsalar kuɗi. Kaga yanzu wannan babu shi tunda an kawo tsarin na ba da bashi.
Student loan.
Student loan wanda za ka je kai tsaye ka je ka nemi loan ɗin nan ba maganan sai an shige ma gaba a biya ma kuɗin registration kuma sannan ma ake ba ka ɗan wani abu na kashewa. Kaga kenan in ba wanda bai damu da tsarin ba, duk wanda yake son abun zai bi tsarin da ya dace ya samu yayi karatu. Bayan ya kammala karatu kuma ga basussuka nan kala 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 kala. Mutum kada ya saki jiki kai ya zauna ya tunanin abu ne wanda ba zai yiwu ba. A je a jarraba in Allah ya yarda za a samu nasara. Allah ya ce tashi in taimake ka.
Haka.
In aka je aka jarraba sai a samu abin da za a samu aka kafa kai. Ni ɗin nan mahaifina ɗan kasuwa ne amma wallahi har Allah ya ɗau ransa bai ɗau jari da hannunsa ya ce gashi ba. Hanyar dabara ya sa na samu nawa jarin. Wanda na samu shi na dinga ririta har Allah ya kawo ni inda nake yanzu.
Na taɓa jin labarin an ce tun kana da ƙuruciya ƙasa da 15 ka fara kasuwanci. Me gaskiya wannan?
Wallahi. Wannan haka yake. Tunda mahaifina yana harkokin kasuwanci idan muka je Ana abubuwa za a zo a ce an sayi kaya kaza a ba da la'ada da sauransu irin la'adan nan. To ka san tsari irin namu na Hausa. In dai kana nan ko yaro ne kai za a baka la'ada, kai ma za a baka kuɗi. Ko? A cikin irin waɗannan abubuwa muna kallo tunda da mu ake zuwa kasuwa. To irin wannan in na zo sai a bani la'ada ta yau, gobe a bani, jibi a bani, sai mahaifina ya ce to ka je ka ina asusu. Ya sayi asusu ya bani ya ce ka dinga zuba a ciki. Sai an bayan wata uku wata huɗu sai ce ina asusu don fasa magani. Idan ya gan kuɗi da ya ce to Allah ya ma albarka, haka ake so. In ya gan saɓanin haka ya mun faɗa.
Eh, ya kai suka rami.
Haka ya dinga yi mun. Da kuɗi yawa kuma shi kenan ni ma na dinga siyan kaya ina siyarwa. Dan ni ina secondary school da na fara boarding. Na tafi boarding na dawo shi kenan sai ga ina da shanu biyu, uku, huɗu a garke. Wani zubin kafin in dawo sai a siyar. Idan an zo ana neman irin waɗannan shanun. Kafin in dawo sai a kawo mun kuɗi a ce ga kuɗinka. Sai in je in siyo wasu sai in zuba su a garke. To haka aka dinga yi har Allah ya ɗaga mu. Misali ta wannan ɓangaren kenan. Kuma ga kayayyaki da aka siya, mukan sayi kayan lokacin nan ɗan kuɗin mu sai mu sayi wasu kayayyaki idan yau misali suna arha sai mu siya mu ajiye. Kai ba aure da kai ba wani da kai ba kana ɗan yaro. Sai bayan abu ya fara tsada sai ka ɗauka sai ka siyar. Har kuɗi sai shigo. So duk irin waɗannan abubuwa shi kasuwanci lamari ne na wato ka mai da hankali, ka shigo da dabaru da kuma wato fasaha da tsari yadda ya dace sai kaga Allah ya ɗaga ka. Da basira misali. To saboda haka matasa su lura da wannan. In ba ka tashi ba, ba za ka samu abin da kake buƙata ba. Eh, sai ka tashi tsaye. In kuma mutum ya tashi tsaye sai ya ga kamar almara. Sai ga kamar wato abun ma ya kai mamaki. Idan ka ci wata riba ma sai ka ta mamaki. A gani? Saboda haka in ka kalli irin su Dangote su waye su Abdulsamad Isyaku Rabiu duk irin wannan ne, duk irin wannan ne aka bi. Allah ya zo ya ɗaga su. Kuma sannan babban abu shine bara mu faɗi wannan abun don a fahimta. Wato duk wani mutumin da ya samu kansa, ni zan iya magana ne akan Hausa Fulani ko kuwa Hausa, ko da yake duk a haɗe muke Hausa Fulani. Duk a da kowane gida, duk gida da ka sani suna da sana'arsu.
Haka.
Wasu ƙira suke yi, wani gidan kasuwanci suke yi, wani gidan kuma kasuwancin ma kala kala. Wasu sai wasu ne zaka ga wasu gidansu gidan malamai ne kuma duk a gari an san su, duk gari an san su.
Sosai.
Wasu kuma sarakuna ne. Kowane gida akwai sana'arsu. Wani babansa baduku ne kuma dama kakannin kakanninsa ma haka dukawa ne.
Wasu wanzamai.
Wasu wanzamai ne, wasu mahauta ne da haka. So saboda haka a tsarin da yaro na tasowa wannan sana'ar gidansu ita za a koya masa. Ita za a koya masa yana yaro, ita za a koya masa illa iyaka yana zuwa makarantar allo don lokacin ba islamiyya. Makarantar allo ake zuwa, aka je makarantar allo ɗin nan ranar Alhamis da Juma'a kana can inda ake sana'ar gidanku ana koya ma. Idan ka shiga boko kuma in an zo hutu dama kana zuwa makarantar allo. Saboda haka in lokacin hutu Juma'a da Alhamis za ka je wajen wannan sana'a. To haka za a dinga yi har ka zo ka iya wannan sana'a. Kowa gidansu ba wanda za ka ga yana yawon banza. To in ka koya kana girma kana da ka kai wasu shekaru sai aka ce za mu aure.
Kai!
Na ce ina ai ni ba zan aure, aka ce to me kake so? Makaranta za ka yi wannan makarantar tasu ne ko waye? Dan wallahi lokacin da ke faɗa ma ɗin nan ina da kuɗin kaina. Sai ce ni fa makaranta zan yi saboda abokaina duk suna karatu a lokacin. Na ce makaranta zan yi to shikenan. Sai aka abun nan. To amma duk sauran gidaje idan ka zo ka kai wasu shekaru ka kai lokacin da aka yi aure sai a yi maka aure. Idan aka yi maka aure dama duk kuna gida ɗaya da iyayenka. Abinci iri ɗaya daga ɓangaren ka nan ga ɓangaren mahaifinka da sauransu. To haka za ka bi wannan sana'ar lokacin kana wannan sana'ar.
Eh.
Ka fahimce ni ko? To in ka kai munzalin da za mu aure aka yi ma aure to daga bisani za ka ga in ka kai kamar shekara 30 ko wani abu haka nan kuma babanka sai ya fara hutawa kai kuma kai za ka dinga kawowa gidanku kuma.
Shi ya samu sauƙi.
Kai za ka ciyar da gidanku, Shi ya samu sauƙi. A kan wannan sana'ar kai za ka zo ka dinga ciyar da gidanku. To za ka kai munzalin da babanku ma zai zo kwata-kwata ma ba komai a gidan ku, kuke ɗaukar komai ku yi. A bisa wannan sana'ar.
Sana'a.
To kuma kaga akwai control. In ka zo misali kana da jari, jarinka bai kai ya kawo ba, sai ka zo ka ce za ka ƙara aure. Dama in ma ka haihu da waye sunan 'ya'yan ma ba kai za ka sa sunan 'ya'yan ba, su za su ce ga sunan da za a sa ɗin. Now by the time in ka zo ka ce za ka ƙara aure, sai a ce wai kai jarin naka nawa ne da za ka ƙara aure? Ba ma son karambani. Ina kuɗin kai da za ka ƙara aure? Ka fahimce ni ko?
Wato yana tafiya da ƙarfinka.
Da ƙarfinka.
Abin da za ka iya ɗaukar nauyi.
So shi yasa ga a lokacin nan za ga kusan duk gidaje in ka gan inda ake da mata biyu, mata uku, sai gidan attajirai ko gidan wani babban malami ko gidan saraki. Kusan za ka ga mutum mata ɗaya ce, mutum depends akan faɗin mutum, saboda kana da control ɗin iyayenka.
Iyaye.
To shi yasa ba za ka ga wani rayuwa ta zama wani abu ba a maula.
Caɓe. Eh, rayuwa ta caɓe.
Ba maula, ba za ka ga wani gidan wani ya je gidan wani neman wani abu ba. Kowa na da wadata daidai gwargwado.
Saboda ya riƙe sana'ar
Ya riƙe sana'ar gidansu. Ko karatun kai mu ai mun bokon, amma muna sana'a gidanmu, muna kasuwanci gidanmu. Saboda haka ba damuwa muka yi da aikin ba. Amma of course akwai waɗanda iyayensu malamai ne, shi sa dama za ka gan da akasarin waɗanda suka yi boko za ka gan ko 'ya'yan sarakuna ne ko 'ya'yan malamai.
Malamai.
Ka gani? To wannan layinsu ne, su kuma suna da tsarinsu. Ka gani? So rayuwar ta fi tafiya daidai saboda akwai sana'a.
Wato kana alaƙanta, ina fahimci bayaninka. Dole sai mutanenmu sun fahimci yadda za su magance rashin jawo 'ya'ya a jiki, su koya musu abin da suka iya domin su
Yanzu kana America, in ka je restaurant ɗin America za ka ga ɗan shekara 16, 18 shi ke sabon abinci, kuma ɗan makaranta ne.
Akwai hutun da aka yi na makaranta, duk kowa ya gani a media, 'ya'yan Obama sun je suna intern irin wannan sana'ar bayan Samaja.
To. To, ba ganin su ga su nan, za ga suna samun kuma 'yan secondary ne ba, 'yan high school ne, amma an fara nuna musu yadda za su riƙe kansu. Za ka gansu ga su nan suke samun abinci a America in ka je ga su nan. Ka gani? Kuma da mutum ya kai shekara 18 ba ruwan iya dai akasari kai ka sani zai kama gaban kansa ne ya je ya nemi sana'arsa, ina aikinsa yana yi.
Sosai. Sosai.
Kana gani wani zubin wa yaro in ya gama ma daga tunda su in ka lura ai kaman ko wajen kaman America ai ba ma cika damuwa ba, kowa ne ma ake son digiri ba ai.
Ba kowa ba ne.
Wani kawai zai je ya koyi sana'a.
Ai da yawansu ma ba su yi ba.
Ba sa yi. Su koyi sana'a su iya ƙere-ƙere ne, gyara ne, technicians ne da waye da sauransu. Amma nan kowa na son ya samu digiri.
Sai da na bar Najeriya sai na ga cewa ashe fiye da kaso 2 cikin 3 na matasan su ba su yi bokon da ake tunani ba.
Amma kuma sun yana da ilimin ƙirƙira da waye da sauransu. Professionally haka technicians ne wasu da waye da sauransu. Suna yi da kuma sana'a suke koya ai. Sana'a ce suke koya directly. Za ka ga wani ya iya gyaran rediyo, wani ya iya gyaran talabijin, sorry, wani technician ne, wani wani plumber ne, wani kaza ne, wani kaza ne.
Ko plumber.
Kuma wani zubin waɗannan ɗin sun fi mai digirin ma samun kuɗi.
Mai plumber yana iya a ƙiyasi shekara ɗaya biyu da ta wuce ma yana iya samun kamar dala 170,000 a shekara.
To kana gani.
Ma'aikaci kuma sai ya samu 70,000 ko 65 a shekara.
To ka gani. Yanzu akwai wani da na sani harkar crane yake, irin crane ɗin nan da waye da sauransu. In ka ji kuɗinsa mai masters ma bai shi kuma mai master ma baya samun abin da yake samu. Amma kuma technician ne. Daga high school bai wani abu ba. To mu nan kuma gabaki ɗaya ba ma irin wannan sana'o'in. Yanzu ka iya gyaran crane. Ina ne ba za a ɗauke ka ba kai aiki a Najeriya? Ta yaya za ka zauna baka da abin da aka abin nan?
Ba zai yiwu ba.
Idan yau kai plumber ne, ta yaya ba za ka samu abin da za ka ci ba? Duk masu waɗannan sana'o'i ƙanana da sauran da ake ganin ƙanana ba ƙanana ba ne. In kai wannan ba za ka zauna ba maganar yunwa tare da kai. Ba maganar babu tare da kai. Yanzu kamar POP ɗin nan. 'Yan Togo ne muke zuwa suke mana POP a nan.
Sosai.
Me a ce da ba za mu koya ba? 'Yan Togo su suke zuwa su yi mana POP a Najeriya.
Su yi shi.
To har idan ba mu shiga irin wannan tsarin ba na koyon sana'o'i da sauransu, muna cikin matsala. Kuma da in ka je Ƙofar Wambai, kuma har yanzu ɗin ma za ka ga yadda gashi nan suna takalma, suna waye, suna waye. To ina za ka nemi yunwa a gun waɗannan mutanen? Ina za ka samu yunwa a gunsu? Babu. In ka je to duk tsarin kenan in za mu ke bin sana'o'i mu koyi aiki mu iya, wallahi duk waɗannan matsaloli ba za mu same su ba. Mu ma duk haka muka wannan tafarkin muka taho.
Na ji daɗin maganan nan sosai, na maganar matasa da maganar iyaye da maganar sana'o'i da kai. Rufe mana, idan yau za ka koma ɗan shekara 18, me za ka yi differently, daban da yanzu? Wanda matashi zai je yanzu ya ji.
Wallahi Wallahi ni layin da na ɗauko da na iyaye na suka nuna min ɗin nan na koyar kasuwanci tun ina yaro, da na bi na bi na bi har na zo yanzu, ko gobe ‘'ya'yana ma duk haka suke bi. Duk ‘'ya'yana ga su nan, tun suna yara nake koya musu kasuwanci. Wadda cikinsu ba wanda yake aikin gwamnati. ‘Ya'yana akwai ɗaya daga cikinsu kwanan baya ya zo ya gama university, sai ya ce shi aiki. Na ce ka je ka koma kasuwanci, ka je ka riƙe kanka kasuwanci. Sai ya ce shi aikin albashi zai yi. Na ce to ka je ka yi. Da ya je suka bashi albashi, sai ya dawo sai ya ce ai da Allah ina da wata matsala kaza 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 kaza, in bashi kuɗin. Ce ina, ai ni ba haka ubana ya mun ba.
Na baka zaɓi.
Da na baka zaɓi. Na ce mu ba mu haka. Na ce ka balaga ka yi komai, ka zo ka ce ba kuɗi. Na ce ina ɗan shekara 13 ba na tambayar kuɗi a gun iyayena. Suna mun kayan sallah, in sun yi mini kuma sai in ɗinka, in sun ɗinka mun guda biyu sai in ɗinka guda huɗu tun ina da kuɗi. Duk abin da aka yi min a gida sai na ninka na sai na yi nawa na daban. Na ce kai yanzu kana shekara wajen kusan 20 ka ce ba kuɗi, ba zan baka ba. Ka ce aiki za ka je ka yi aiki. In kuma bai maka ba ka koma ka je ka yi kasuwanci.
Kasuwanci. Har yanzu akwai wanda ya yi 30, 40 a gida sai an masa kayan sallah.
Ka gani?
A arewa muna da wannan gaskiya.
To ka gani? So mu ba wannan a cikin tsarin mu. Yanda aka nuna mai shine ka je ka koyi yanda za ka riƙe kanka. Ka riƙe kanka da kanka. Wannan shine abin da ke kan abin da ni dai ba wanda yake aikin gwamnati. Kowanne tun yana yaro ake koya masa yadda zai riƙe kansa. Zai taimaka kansa. Tafarkin da muka biyo. Ka koyi sana'a gidanku, ka iya kana karatu. In ka ga dama ka bi aiki da albashi. In ba ka so, to amma da ya ga dama, ni dai in ba zai tambaye ni ba ya je aikinsa na gwamnati. Ai sha'awa ce. Ba za mu yi forcing ɗin, ba zan matsa mutum ya bi tsari na ba.
Ya bi tsari ba.
Amma kar ka zo ka ce ba kuɗi.
Amma zan iya guiding ɗinka.
Zan yi guiding ɗinka. Amma ka zo na sa ka kayi karatu, ka yi komai, kuma ka dawo wajena ka zo ka ce ba ka kuɗi. To ai lalaci ya wuce inda za a abun nan. Ya kai maƙura.
Haka.
Eh.
So wannan shawara ta kamata matasa maza da mata kake magana kenan.
A'a, mata ai a bisa al'adarmu su idan ko da yauwa har mata har mata, saboda iyayen mata lokacin muna yara, lokacin da suke da rai, sana'a suna cikin gidajensu na aure suke sana'a.
Dan kar a ce mun ba su ba mu yi maganar su ba.
Suna saye da sayarwa.
Mai ƙuli na yi, mai man gyaɗa.
Ba abin da ba sa yi, su sayar da atamfofi, su sayar da kaza, su sayar da kayan miya, wancan ta sayar da kaza, wancan duk gidajen da ka sani, duk gidan da ka bar ƙasar Hausa za ka ga akwai abin da ake sayarwa a gidan. Wannan gidan sun ƙware a gun sayar da kuka, wannan sun ƙware a gun sayar da lalle, wannan sun ƙware a gun sayar da kaza. Haka cinikayya ce tsakaninsu. Ba mai zaman banza. To waye ma zai je nemi abu a gun wani? Ba sai an kai maƙura. Amma sai dai misali abu ya taso ba da mutum zai yi, amma ba da lalaci ba.
Haka.
Tsarin da ba san wannan ba wallahi. 'Yan shekarun ne aka dawo aka san me ma ake maula, wannan kalmar maula ta fito. Amma da ba wata maganar maula a ƙasar Hausa, babu.
Babu.
Duk gida da ka sani mata suna da sana'a. Kowacce mace tana da abin da take yi. Yanzu ne abubuwa suka lalace. Wata ɗan wake take a gidanta a fitar da shi waje, a je a siyar.
Waje wata tuwo.
Wata kuma abun nan ne tuwo, wata kunu.
Tuwo ko kunu. Ko kunun tsamiya.
Tana cikin gida za ta yi abun nan a ɗau a ba yara su je a siyar.
Haka.
Akwai sana'a da ake yi.
Gaskiya ne.
To haka dole ne mu dawo kan wannan tafarki. Kuma in ka duba tsarin ma me bambancin da tsarin da Turawa suke yi, duk ɗaya ne. Duk ɗaya ne, su ma haka suke yi yadda wannan tsarin kowa da abin da yake yi.
Kai haƙuri, duk da yake cikin ko minti ɗaya ne zan so in ji wannan don kar in cinye maka lokaci da yawa.
Mm. Mm.
Wasu matasan irina da wasu irina ɗin mun zaɓi mu kalli wannan maganganun da muka yi positive side of us, wato ɓangaren da yake nagari a wurinmu.
Mm. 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 Mm.
Wasu kuma matasan sun zaɓi ɗaukan negative side, wato koma bayan haka ko kuma saɓanin haka, ma'ana su yi maganganu, su zuga mutane, su yi wannan maganganu saboda ƙarshe kowa a menene a ɓarar kowa ya rasa.
Mm.
Ina son in ji saƙo daga wurinka akan wannan.
To in ka zo ka sa aka ɓarar, waye zai shiga masifa? Ba al'umma za ta shiga masifa ba? Ka zama sila ta yanda aka kawo lalacewar lamari. Ai irin waɗannan zigar ko wani abu ai baya kawo alheri, sai dai matsala. Za mu so mu zama kamar irin yadda Sudan ta zama ne?
Kalli Sudan yanzu, da yara muke ɗauka je su karatu a Sudan.
Yanzu ba dama.
Yanzu a ce ka leƙa Sudan, kuɗi in baka ka je Sudan, ba za ka je ba.
Ko jirgi ban san ya bi ta sama.
Ba za ka so fita nan ba. Ko duk me janyo ba irin waɗannan maganganun ba ne, ai mu kaza, ai mu kaza, ai mu kaza, ai kaza. Kalli Libya. Libya suna da wadatar su da komai da komai, ba abin da ba sa da shi.
Komai ya rikice.
Amma saboda surutu irin wannan, wannan ya ce an yi kaza, wannan ya ce an yi kaza, an ce kaza, aka zo aka gwara kansu suka fara rigima. Kan Libya ba ma san wace ce hukumar abin nan ba, wannan gwamnati, wannan ta riƙe nan, wancan ta riƙe nan.
Gwamnati mai goyon bayan wane ne wannan na goyon bayan su.
Ka gani sojoji duk mai fi ƙarfi, duk wanda ya fi ƙarfi shine.
Mm.
Ta lalace. Kai yanzu da kuɗi a ce ka je Libya, za ka je Libya ba. Har sai da mutane ma ake yanzu a Libya.
Yes.
Kalli da Somalia, muna yara Somalia na ta fice. Kalli yadda Somalia ta zama.
Mm.
Kalli Rwanda, da dan Allah ya taimaka ba, kalli abubuwan da aka a Rwanda ta lalace, sai da Allah kuma ya taimaka suka da hayyacin suka da suka haɗa kai, abubuwa suka tafi. To ai ba za mu so mu shiga cikin wannan yanayin ba.
Mm.
In ka zuga ka ce ai kaza, ai kaza, ai kaza, to aka zo aka samu wannan matsalar. Ai matsala za shiga baki ƙasar ta zama wani abu. Saboda haka mu haɗa kawunan mu. In kai matashi ne kana son a ji ka, ka shigo cikin tsarin ai da kai. Kar ka fita waje ka dinga zuga mutane kana zage-zage. Ka shigo, je ka tsaya councilor, je ka tsaya ko House of Reps ko House of Assembly, ka ci, ka zo ka aiwatar da irin naka tunanin.
Mm. Mm.
Saboda tsari dai a duniya wanda aka tabbatar da shi shine mai kyau. Ba ce shine yafi kowanne ko ba wanda, amma a bisa tsari, wane tsari ne ya fi mutane su haɗu su zaɓi wanda suke so ya mulke su? Babu.
Babu.
Saɓanin wanda za a zo da bindiga shi kenan ka tafi ƙarfi na ɗauka da sauransu.
Sai yadda aka ga dama.
So saboda haka tsari ne wanda ya baka dama ka fito ka tsaya a zaɓe ka.
In kana ga ba daidai ba, shiga ka shiga ka canza.
Ki gyara. Amma kar ka zo a ziga a ce ai kaza, ai kaza, ai kaza, a zo a tarwatsa shi kenan lalace, ko ka ce wai wani ko wani soja ya shigo ko waye soja ya shigo. Eh, da ba ai ba ne. Me ya faru? Kuma in soja ya shigo kai kana da dama ma ka yi magana ka ce ai gyara?
Babu.
In ka ce ai gyara ma lokacin ma za a kama ka.
Mm. Sai yanda aka yi da kai.
Amma yanzu kana da dama ma da ka fito ka yi magana. Babu alternative, babu wanda tsarin da yafi wannan inganci.
Mm.
In kana ganin abin da ake ba daidai ba ne, ka bi a hankali, in lokaci ya yi ka fito ka tsaya takara, ka zo kai ka shigo ciki a yi da kai. Kada a koma gefe.
'Yan siyasar da basa tunani irin naka fa, shawarar shawara kawai ba wai dogon.
Eh to akwai wata matsala.
Mm.
Wani idan ya gan shi ya tsaya bai samu ba, shi kenan kowa ma ya mutu.
Mm.
Za kuma babu daɗi.
Ba.
Kuma kar ka manta ba haɗu an zama ɗaya ba.
Mm.
Akwai wanda dama can shi ba tarbiyya ko kuma wani yana da wata matsala a ƙwaƙwalwarsa. To idan ya yi wannan abun ba za a biye masa ba. Dole ne a matsayin mu na ɗan adam a cikin mutum 10 ka samu mutum biyu ko uku waɗanda ba sa tafiya daidai. Wataƙila waɗanda suke irin wannan kalaman irinsu ne.
Mm.
Saboda haka a daina biye waɗanda suke fito da wasu kalamu ko kuma wasu abubuwa ko wasu tunani ko wani irin ra'ayi mara kyau. In ma sun faɗa suna da damar su fito su yi furuci a tsaya a nan.
A auna shi.
A auna.
Mm.
In ba mai kyau ba ne a watsar da shi. Saboda haka wanda yake cewa shi kenan a je koya mata don ban samu ba, to ya ga ba mutumin kirki ba ne.
Mm.
Amma mutum na so shi kenan ya zo ya sake jarabawa. A shugaban ƙasa Buhari sau nawa yake jarabawa kafin Allah ya bashi nasara?
Mm.
Ai ya jarraba sau nawa sannan Allah ya bashi nasara ko?
Ƙwarai. Uku huɗu. Mm.
Shi kansa shugaba Tinubu ai shi ma ya jarraba Allah ya bashi ba da vice president bai zama.
Mm.
To bai zama Allah zai bashi president. Saboda haka maimakon a yi furuci mara daɗi, idan yau kana son ka zama ka kawo canji a jiharka ko a local government ɗinka ko a to ka je ka nemi sahalin mutane su ɗauke ka su zaɓe ka, sai ka kawo canjin.
Mm. Mm.
Babu wani alternative to democracy. Ma'ana babu wata hanya sahihiya wacce tafi wannan kyau. In kana tunani wani abu yanzu ai ba za a ce abin da ke faruwa a Libya ya fi kyau ba.
Ya fi alheri ma.
Ba zai ba ba zai da ba dama ka ce abin da ke faruwa a Somalia ya fi kowanne kyau. Ba dama ka abin da ke faruwa a Yemen. To amma waɗannan abubuwa ake duba abin da ya fi dacewa kuma abin da ya fi wato inganci akan abin da kawai mutum zai zo masa a bisa tunaninsa. Haka babban abu shine mu haɗa kawunanmu, kuma a lura da wani abu. A sauran sassa na duniya idan aka shiga yanayi mara daɗi, haɗa kai ake yi don a nemi mafita.
A shawo kan abu.
Eh, ba shi ke nan a ɗaura wani a ce ai kaza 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 ba. Bayan haka sai mu haɗu a wannan lokaci da abubuwa suka zama abin da suka zama, duk mu haɗa kawunanmu mu ga yadda za mu samu mafita ko kuma maslaha ko kuma gyara akan duk wani abu da muke ganin kan cewa su shi ke damun mu.
Mai girma Sanata Barau Jibrin, mun ji daɗi ƙwarai kuma mun gode. Abin da ya sa na bar hirar ta gangarawa kenan, saboda waɗannan saƙonnin suna da matuƙar muhimmanci, saboda matasan nan su ne ƙashin bayan al'umma kuma su ne shugabanni a gobe. Allah ya saka da alheri da ka samu ba mu lokacinka, kuma na tabbatar masu kallo da sauraron mu za su ji daɗin wannan tattaunawa.
Amin, amin, amin. To masha Allah, alhamdulillah.
Allah ya taimake ka, Allah kuma ya sa mu dace.
Amin, amin.